Tashar Kundin Shahara.
To gaskiya dai tsakani da Allah wannan abu babu daɗi, kuma baya daga cikin ƙa'idar aikin jarida. Wato a ƙirƙiri labari musamman irin wanda Bahaushe yake kira na ƙanzon kurege, wato na ƙarya mara tushe bare makama, sannan a jingina shi da wani gidan yaɗa labaran. Ko kuma a ɗauki labari daga wani gidan yaɗa labaran a yi amfani da shi, kuma a hana shi haƙƙin mallaka, wato a ƙi faɗar daga inda aka samo labaran. To shafin BBC Hausa dai sun gaji da irin wannan hawan ƙawara da ake musu akan irin laifukan da muka zayyana muku a baya.
Labaran ƙarya, labaran ƙarya, labaran ƙarya abin takaici ga kafafen yaɗa labarai masu ɗimbin tarihi kamar BBC Hausa. A yanzu an samu shafuka masu wallafa labaran ƙarya, wasu lokuta da sunan irin su BBC suke neman su sayar da labaransu. Wannan abin takaici ne, wannan abu ne da ba za mu lamanta ba. A yanzu haka a shafukan Facebook, Twitter, Instagram da kuma WhatsApp mutane suna ta yaɗa wani hoto akan cewar BBC ce ta ambato shugaba Muhammadu Buhari, wato wannan labarin. Wannan ƙarya ne, ba mu muka yi wannan labarin ba. Daga ganin labarin ma yadda aka rubuta da kurakuran da ke cikin haruffan ba BBC Hausa ba ne. A don haka muna gargaɗi ga irin waɗannan shafuka, musamman waɗannan na baya-bayan nan, su daina, ba ma so. Mun riga mun ɗauki waɗannan hotuna mun tura wa hukumomi domin su duba domin a ɗauki mataki. Sannan akwai abokan hamayya waɗanda su kuma za su ɗauki labarinmu su wallafa a shafukansu ba tare da sun duba hakkin mallaka ba, sun ba mu abin da ake cewa credit a turance, akan cewar su ambato mu cewar daga wurinmu suka samu labaran. A'a, sai su yi ƙarya su ce kamar nasu ne, su ma ba za mu lamunta ba. Wannan gargaɗi ne ga masu ƙoƙarin kawo naƙasu da ɓata suna ga BBC Hausa. A don haka masu son su koyi aikin jarida su neme mu mu koya musu idan suna so a koya musu ne. Sannan ga masu wannan aiki, don Allah don Annabi, wannan ba aikinsu ba ne, ya kamata su bari. Ta yadda za a iya gane shafukan BBC Hausa a waɗannan kafafen yaɗa labarai na zamani, musamman a Facebook, sunanmu BBC Hausa, ga kuma shuɗi na alamun maki. Idan aka je Twitter, shi ma za ku ga cewar muna da alaman maki a can sama a inda sunanmu yake. Wannan ke nuna cewar wannan sahihin shafin BBC Hausa ne. A Instagram ma haka ne. A YouTube ma za ku gane bambancin shafinmu da sauran shafuka na boge. Yanzu haka a Facebook akwai shafukan da ke amfani da sunan BBC Hausa suna yaɗa labaran ƙarya. Mun kai ƙaran wasu ga Facebook an cire su, amma kullum ana samun ƙaruwar wasu. Don Allah masu yin wannan abu su daina. Ku kasance tare da BBC Hausa domin samun ingantattun labarai waɗanda suka shafi rayuwarku. Mun gode.